Wannan Lakurawan da aka kawo da sauransu, duka ababe ne wanda sai ana utiliser kinsu ne comme une arme géostratégique et géo abin ne politique, à la fois géoéconomique. Wannan duka suna shiga cikin wannan ababen. To lokaci ya ƙure, in zuwa gaba na yi fashin baki a game da wannan matsala ta waɗanda suke kawo musu financement da makamman irin waɗannan, kamar yadda na ga muku, a jirage suke kawo musu. Kuma sun san point de rencontre. Kuma in ka kama ko a cikin Najeriya, sai an samu ko daga cikin jami'an tsaron ko wani, akwai wanda suke da alaka da su, waɗanda su suke gaya musu guraren da za a yi kaza, suna communiquer da su, kuma su za su ce ga lokacin inda za su shiga, ga abin inda za su bi, ainsi de suite. Kun ga Lakurawa ba yau ba ashe suka huto, tun 2016, tunda jiya akwai wani wanda nake ce muku Bulama Bukarti, Ingila yake, lauya ne. Akwai professor wannan gashi da suna Muhammad, wanda yake abin ne Zaria, ya ce duka sun gaya ma NDSS na Najeriya, sun gaya ma jami'an tsaro, sun gaya ma gwamnati, suka ce an gaza yin komai. Suka ce tun 2016 fa, 2016, 2017 and 2018 suka fara bala'i, suka yanka wani abin ne, wani ina gani wani sarki ne na Tangaza ne ko na Gudu, aka ce wani gari nan Gudu nan tsakanin Birnin Kebbi kin nan da Sokoto da nan, nan ne suke wannan opération kin nasu. Wa ake koya musu? Wa ake ba su armament? Wa ake ba su training? Ina suke samun cartouche? Ina suke samun abinci? Kuɗi da ake ba su suna rarraba ma mutane. Aka ce yanzu a cikin gari su suke shari'a, mai gari baya shari'a, police iya kallon su suke abin da suka ga dama. Da za a ce babu hannun waɗansu manya a cikin ƙasar. Shi yasa na ce babban topic ne wannan, babban fashin baki ne, he na samu lokaci, saboda karamcin lokaci. Akwai kuma sako da nake so in tura, akwai kuma hallo waɗansu daga Damagaram waɗanda su ma sun yi ta kira na. To na ce a yau na sabke da na 'yan Libyan da 'yan Algeria da suke shan wahala. 'Yan Libyan nan, shugaban ƙasa a yi ƙoƙari a je a tsamo su. Yanda na ga délégation da suka tafi kwanan can, ina ga tare da General Tumba sun tafi can, sun iya gwargwadon su da General Modi duka sun tafi. To ina ga da suka ba da baya kuma shikenan aka maida su wannan gurin. A je a huddo su. Diya suna mutuwa a can. Da yawa hanyar desert kin nan suna mutuwa. A samu aikin yi samarin nan gaba ɗaya, wanda ya ga dama zai zama na a mishi walakanci, to amma a yi kiran aikin da za su dawo. Duk kowa a bashi aiki, wanda suke iya zuwa soji, soji muna buƙatar sojoji har yanzu. Duk wanda suke iya zuwa soji a je a sa soji. Waɗanda ba su iya soji, gandarin nan ko noman shinkafa ko tattasai ko can kogi na Chad da sauransu, a je a nema musu aiki. Wannan zai ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasarmu. Samarinmu, matasanmu suna da ƙoƙari, suna da courage. In dai aka ba su hannu, wallahi za su bar ƙasashen Laraba su rabu da walakanci. Shekara 5 sai Laraba sun zo nan neman aiki. A lokacin da suka ga ɗan Nijar bai bara, bai almajiri, bai tsaya iya jire wani abu ya faɗi ya ɗauka. Ya wani Balarabe zai rena ka ko wani Nasara zai rena mu? Bai yiwuwa. Haka muke so ƙasar mu ta koma. Kuma duk wani gurin aiki in an zo, il faut respecter wannan mutanen da suke zuwa, talakan nan. Ko likita ne kaga ana kyara, ke tahi daga nan, ko Nigelec ne, kai waye kai, duk inda ka tahi wani ɗan commis kin shi iya cikin wannan sai ya gwada maka shi kawai yayi volonté de puissance kin shi, saboda shi kawai a sai ɗan wannan shi commis ne. In an zo likita, sage-femme, mace tana naƙuda, ke raguwa ce, da Allah ku bari. Abin da ake koya muku, ana koya muku riƙa pratiquer kin shi sur le terrain, déontologie, morale professionnelle da sauransu, duka ku riƙa appliquer. A koya muku a l'école, in ka zo kuma bako sai kowa in ka tahi bureau kin shi sai ya maka volonté de puissance, in ka tahi justice haka, in ka tahi kowane secteur public. To shugaban kasa ya ja kunnen mutane a bisa kan wannan. Dan haka a sa ido, kuma duk wanda ake ma haka nan ku riƙa reporting, ku gai ga abin da ake muku, ko likita ne ko ina, kowa shiga taitayin shi. A riƙa respectan talakawan nan, su ne mu. Mu saboda su muka shiga cikin wannan abin. Mu riƙa respectan junan mu dukan mu. Kal ka ga dan kai mushe ne, wancan bai lakwal ba, kai commis ne, ko ƴar ƙauye ce ta zo ku walakanta su, ko in an zo kai ana neman wani service, kai ka tsaya kai wani directeur ne, kai waye, kai kaza ne, ko wani guichet aka zo kuna walakanta mutane, ku bari. Il faut qu'on change nos mentalités. Cette révolution na ce c'est une révolution multidimensionnelle. Lokaci zuwa lokaci duk inda ya kamata mu taɓa za mu taɓa. Kenan yau babu zancen fashin baki na siyasar duniya saboda wannan matsaloli. 'Yan Damagaram kukan da suka kashi ne, akwai wata hanya da aka yi zamanin Zinder sabuwa, ana kashe mutane a nan. Ina roƙon